Dangane da maganar kalaman zargin takardun makaranta na ɗan majalisar tarayya na Musawa da Matazu, wadda wata ƙungiyar farar hula ƙeƙesa kan tayil wanda ke ɗauke da rigar kuɗi, aka ba ta jinga ta ɓata suna mai mutunci a cikin al'umma, saboda kawai ɗan majalisar ya ce a tsaya a yi gaskiya, a ci halal, a ruguza kasuwar ƙarya a yankin Musa da Matazu, shine aka tsuguna da rana tsaka gagal ana wannan ƙarya. Wanda shakka babu kaska za ta mutu da haushin kifi, domin dai ɗan Aliyu yana kan kujerarsa ba aro ba ɗani, duk mai neman canji sai dai ya koma wafa. Dan Allah ku biyo mu domin ina ɗauke da damin tsabgar tsamiya kan waccan ƙungiya da masu ɗaukar nauyi wanda da sani sai Allah ya tona asiri. Wato a lokuta da dama a tarihin siyasa da ake so a murɗe gaskiya, a tattaro inuwa a ce ita ce rana, a gina katanga da datti a ce gini ne, wannan shine abin da ya kunno kai kan zargin da wasu mutane suka kulla wa ɗan majalisar tarayya na Musa da Matazu kan batun takardun makaranta, wanda zargi ne da fito daga murɗaɗɗen tunani, ya taso daga batattun alƙalai, ya samo asali daga masu neman wancan kujera wanda ya kai su ƙasa, sun kasa yadda da ƙaddara, suka je suna haɗa kai da wanda ruwa ya ƙare wa ɗan kada ɗan majalisa ya ce su yi gaskiya suke jin haushi. Babu shakka duk wanda ya san tafiyar ɗan majalisar nan ya san wane ne shi, mutum ne mai nagarta ko managarta kamar yadda kowa ya sani, ba ta dogon zango da ƙarya. Kamar yadda Hausawa ke cewa gaskiyar ruwa ce ko da an ɗaure ta da duwatsu sai ta samu hanyar wucewa. Zai san cewa zargi ne da ake tafkawa ba komai ba, zargi mara tushe ko makama. Hakan ta sa wasu ɗaiɗaikun mutane 'yan siyasa marasa gaskiya tare da wasu ƙungiyoyin fararen hula na bogi sun haɗa baki don ƙulla wancan ɗan majalisa sharri, su yi ƙoƙarin murɗe mutuncin mai mutunci a cikin mutane. Sun manta da karin magana da ke cewa duk wanda ya tona ramin mugunta da sani shine zai faɗa, da alama ba su da wannan labari watakil. Har wa yau an san cewa duk abin da aka gina akan sharri tamkar gini ne da aka ɗora shi akan yashi, matattakalar farko za ta fara rubtawa a ciki. Shirin da ake so a kulla zai tarwatse a ƙare da jin kunya baki ɗaya. A gefe guda ɗan majalisar tarayya Aliyu Ahmed Musawa ya tsaya akan turaken gaskiya da mutunci, sai an ƙara taimakon mutane, su kuwa ba sa buƙatar wannan tsari, sun fi buƙatar a ringa ba su saraba su je su yi abin da suke buƙata. Wannan ta sa tun daga lokacin hankalinsa ya tashi da wanda ya kayar ajiya a kujerar majalisa, wanda sun imani cewa muddin yana raye yana kuma kan kujerar majalisar tarayya ya fi ƙarfin kowa a wancan yanki. Hakan ta sa wanda har yanzu ba su da hujja suke ba da labarin banza, wato irin abin nan ba da na yi wake ba na yi harawa, shi ko yana can ya dukufa matsayin dutsen ruwa, bai san suna wannan aiki ba. Dan Allah fa ka juya zargin takardun makaranta, ba kunya ba tsoro ake furta wannan kalma. Waye zai ce bai san tsarin Aliyu Ahmed ba? Waye ya manta da irin jajircewarsa tun kafin siyasa? Babu shakka ya gina suna da ayyukan ci gaba tare da taimakon al'umma da samar da aikin ci gaba ga matasa. Ko da yake an ce wasu ƙungiyoyin fararen hula sun fara tuhumarsa, amma shin waɗannan ƙungiyoyi dan Allah abin tambaya daga ina suka fito? Daga Musawa ne ko Matazu? Su wane ne su? Su fito a gansu mana dan Allah su zo da hujja a ƙasa. Wannan dai tamkar daga ƙofa ne a shigo ɗaki a ce ba tare da an shigo gida ba. Su ne irin ƙungiyoyin da ake haɗawa a cikin dare, a kira 'yan jaridu guda biyu a ɗora hoton tagwaye a ce ga sunan fararen hula. Hausawa na cewa idan akuya ta ce za ta yi wa zaki raini to babu shakka bacci yake yi, amma duk sanda ya farka ya fara hankoro za a san cewa babu shakka daren yayi tsawo. Duk wannan hayaniya za ta ɓace domin hayaniya ce mara hujja. Dan majalisar nan zai fita tsaf kamar zinarin da aka fitar daga murhu, ko masu yi masa sharri za su ci karo da kunya mai nauyi. A ƙarshe dai al'ummar Musa da Matazu su shaida cewa sharrin nan ba komai ba ne face ƙura da sharri, kuma iska za ta yi gaba da su. Domin dai kasara irin wannan zamani da ake ciki, siyasa ta koma kalar wani gida a wannan zamani wanda wasu ke ƙoƙarin zuba garwashin wuta a kan shugaba mai amfani wanda ya samu karɓuwa. Sai kun sake ji na.